Bismillahir Rahmanir Rahim. Godiya da yabo masu yawa sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda ke faɗi, wane ne faɗinsa ya kai gaskiyar faɗin Allah? Wane ne mafi gaskiyar faɗi fiye da Allah? Wane ne mafi gaskiyar magana fiye da Allah Tabaraka wa ta'ala? Ina yabansa da gode masa, wanda sunayensa da sifofinsa suka ɗaukaka suka kuma tsarkaka. Ina kuma yaba masa akan dukkan alkhairorin da ya kwararo mana tabaraka wa ta'ala. Muna gode masa Allah, ba ma butulce masa. Allah, sanya mu cikin masu yawan godiya gare ka, waɗanda ba sa butulci bisa ni'imar da kai musu. Ina kuma shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, wanda ke faɗi kuma faɗinsa gaskiya ne, tabaraka wa ta'ala. Lallai kaga kafirai sashinsu bisa sashi majibinta lamarinsu juna ne da taimako tsakaninsu. To idan ku ba ku yi ba, ku musulmi, wanda dama can an umarce ku ɓangaren karantarwarku ne na zamantakewa bisa nassi na Alƙur'ani, in ku ba ku taimaki juna ba, in ba ku so juna ba, in ba ku tallafa wa juna ba, in ba ku mara wa juna ba, to fitina za ta yaɗu a doron ƙasa da kuma ɓarna wacce ciki mai girma. Allah ya tsare mu. Na kuma shaidawa lallai Annab Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bawan Allah ne kuma manzansa ne zaɓaɓɓe nagartacce, alaihi salatu wassalam. Tsira da amincin Allah su tabbata gare shi tare da ɗumbin albarkoki na Allah a kansa da alayensa da sahabbansa mutane na kirki, salati da sallama na har abada zuwa ranar gobe kiyama. Yan musulmi, ga fassarar kubbar mu a yau da yardar Allah Tabaraka wa ta'ala za ta kasance ne akan lalurar taimako tsakanin musulmi, ai ma'ana haɗin kai, lalurar haɗin kai da tallafa wa juna da taimakekeniya, wato tsakanin al'umma wacce take wato musulma. ‘Yan uwa musulmi maza da mata, ku yi tsokaci akan faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala inda yake faɗi ga ma'anar faɗin: kaga muminai maza da mata, su tsakaninsu majibinta lamarin juna ne. Jibintar lamari kuma yana nuna taimako, yana nuna soyayya, yana nuna ƙauna, yana nuna wa tallafa wa juna da agaza wa juna da haɗin kai wurin a fuskanci da al'amura suke. To muminai maza da muminai mata majibinta lamarin juna ne. Ba haka kawai ba, suna umarni da kyakkyawan aiki, suna kuma hani ga mummunan aiki. Duk wani hali na karanta na sako ko abin da zai zub da girma da mutunci suna hani. To ga muminai haka suke, a samu haɗin kai tsakaninsu, a samu taimakekeniya tsakaninsu, a samu tallafawa tsakaninsu, a samu shawarwari tsakaninsu, a samu zama a dubi mecece damuwar al'umma, a gaya aka yi aka wato warware wannan al'amari. Kuma duk wani abu wanda ke bai da kyau, babu mai komawa gefe ya ce a ai ni ban da ni, ai wane ne wane ne, kaza kaza, ai suwa ne ya shafa. A'a, ana zuwa a dubi abin da wato idan basira don a yi maganinsa. To bayan haka suna tsayuwa cikin jam'i su yi sallah, sun yadda da junansu, ba ruwansu da wannan ya ɓata wannan, wannan ya ɓata wannan.
Su tsaye da sallah kuma su ba da zakka, kuma bugu da ƙarin sake dagewa wurin bin Allah da manzansa. To irin waɗannan su ne Allah yake jin kansu, yake musu rahma tabaraka wa ta'ala. Lalle Allah Tabaraka wa ta'ala mabuwayi ne, buwayi gagara misali, babu abin da ke gagaran Allah, abin da ya so shi yake zartarwa tabaraka wa ta'ala. Kuma gashi gwani ne, duk abin da ya zartar to akwai wato hikima cikin haka. ‘Yan wa musulmi, wato ba za mu iya gane al'amarin ba a matsayinmu na musulmi, ba za mu iya yin abin daidai ba, ba za mu iya yin dukkan al'amuranmu daidai kuma mu samu abubuwan yadda suke ba a ingantacciyar hanya har sai mun farka daga dogon baccinmu ɗin nan wanda kamar ma ya kai mu zuwa yanayin da ba mu san halin da muke ciki ba. Dogon bacci ne wanda yake kamar akwai buguwar da take sa mutum bai san halin da yake ciki ba, tsakanin mai yake rayuwa yanzu da tsakanin menene shi bai ma sani ba. To Allah Tabaraka wa ta'ala ya wato tsare mu, sai mun tashi daga wannan bacci. To ya kamata da yanzu mu tashi mu karkaɗe ƙurar wannan baccin, mu mutsike idanu, mu share, mu kalli al'amura yadda ya kamata mu kalle su. Ɗaya kenan. Na biyu, ba za mu iya cin wato nasara, ba za mu samu nasara ba, ba za mu samu ci gaba ba, ba za mu samu wato biyan buƙata irin wacce muke so ba a zamantakewarmu ba, sai an samu sadar da zumunci tsakaninmu, an samu haɗin kai tsakaninmu, an samu kuma wato taimakekeniya tsakaninmu. Sai an samu wannan tsakani da Allah. Mu gyara zamantakewarmu, mu riƙa samu muna tattaunawa. Duk al'ummar da kaga ta ci gaba to tana tattaunawa ne, ba zai taɓa yiwuwa ba babbar unguwa amma ka ji shuru, sai dai an yi abu wannan ya tsaki, wannan ya tsaki. Dole dole sai an samu masu yin magana, kuma a jawo masu ruwa da tsaki, ɓangaren dattijai daban, ɓangaren matsakaita daban, ɓangaren kuma samari daban, duk a samu wato waɗannan al'amura. Yawa musulmi, babu wata al'umma da take ci gaba, ba al'ummar da za ta ci gaba, babu wata ƙasa da za ta ci gaba sai ta yi amfani da mabuɗin nan wanda yake wato ingantacce, ba jabu ba, mabuɗi wanda yake ingantacce. Wannan mabuɗin kuma shine haɗin kai da fahimtar juna da taimakon wato juna. Wannan shine irin wannan wato haɗin kai ɗin. Da haka babu wata zamantakewa da ake iya cin nasara sai an yi amfani da wannan mabuɗi. To da haka yawa musulmi, a yi ƙoƙari a taso don a samu a yi wato irin waɗannan ayyuka. Kuma lallai lallai karantarwar musulunci da take wato karantar da yanayin zamantakewa a cikin wato musulunci, cikin alaƙar 'yan uwa, alaƙar musulmi, to tana ginuwa ne akan me? Akan haɗin kai, akan taimako, akan soyayya, akan wato tallafawa, akan wato agazawa, akan ƙauna. To duk haka waɗannan wato al'amura suke kasancewa, kuma ta haka ne kadai za a iya wato samun dacewa. Don haka a cikin Allah ya karantar da mu addu'ar da Annabi Musa ya yi alaihi salatu wassalam, da a matsayin shi na manzo na Allah yake roƙon Allah ya azurta shi da wanda zai samu su samu haɗin kai tsakani, su samu kuma taimakekeniya tsakaninsu.
Dan ka san mun yanzu an ce taimakekeniya sai ka tunanin waye zai baka kuɗi, ko ba haka ba? Mu a al'ummar mu, wa zai saka a hanya, wa zai koya maka sana'a, wa zai ce ga yadda za ku yi famfo da ba kwa samu ku haɗa kai a samu rijiyar burtsatse. Mu ba da an ce taimako shi kenan, wane zai baka naira kawai shi kenan. Shi kenan wannan ta faru ta ƙare a nan. Abun faffaɗa ne wannan taimakawa da aljihu, amma wannan wani ɓangare ne daga cikin faffaɗan haɗin kai ɗin da kuma wato taimakekeniya. Annabi Musa ya roƙi Allah Tabaraka wa ta'ala hore masa cikin ‘yan uwa wanda zai samu su riƙa haɗin kai suna taimakon juna. Sai ya roƙi Allah ya hore masa Annabi Harun ɗan uwansa. Ka gani yake ta addu'a, yake cewa Allah ka sanya mun waziri daga dangina, daga cikin dangina, kuma wanda nake roƙo Allah Harun nake so tun kafin ya zama annabi, ɗan uwana, ka ƙarfafa ni da shi, ka sanya mu yi haɗaka cikin al'amurana. Don me? Ashe ko cikin harkokin ibada kana buƙatar wanda za ku yi tare, don mu yi tasbihi gare ka tare, don mu yi zikiri gare ka wato tare, don mu yi sallah, don mu yi azumi tare, don mu yi zikiri tare, don mu yi addu'a, duk domin kai kana ganin mu. Allah sai ce to wato an baka, an amsa maka addu'arka ya kai Musa, kuma an ƙara maka wasu ni'imomi. Muna buƙatar ‘yan uwanmu, ‘yan uwansu. Kuma abin sai ya fara a gida ne. In kai ne babba sai ka nuna kana son ƙaninka, kuma ka zamanto kana da yalwar zuciya, ya yi maka kwaɓa ta buge ka, ka yi haƙuri ka kawo da shi, to daga nan za ka same shi. To wata ran ɗawainiyar da zai maka kai ba za ka iya kanka ba, kuma ka sadaukantar da kai a kan shi. Kada ka yi masa rowa ta aljihu, kar ka yi masa rowa ta baki ta nasiha, ka shiga cikin al'amuransa, haka nan shi ma ka ba shi dama ya shiga cikin al'amuranka. To haka ake samun haɗin kai, haɗin kai. Ta yaya za a yi a ce dabbobi suna rayuwar da a ce yanzu a al'ummance mu ba ma yi? Dubi dabbobi, ya kake ganin su a haɗe suke? Agwagwa ta akwai na gaba ko ba ka ba? In ana layin na akwai suke fitowa ta ce bari ta wuce gaban wancan. Haka suke tafiya. Shauran dabbobin haka za a gansu. To ya mu wanda aka karantar da mu cewa mu ne ma ya kamata mu yi wannan. Allah Tabaraka wa ta'ala ya agaje mu, ya taimake mu, subhanahu wa ta'ala. Dole dole ne mu zamanto masu kula. Duk wanda ya dubi waɗannan ayoyi masu girma da Annabi Musa ya yi addu'a, in ya zurfafa tunani ciki, to sakamakon da zai samu na fa'idar fahimta shi ne zai ga ƙarfafawa wurin dukkan al'amuran rayuwa baki ɗaya. Gaba ɗaya kaga a yau akwai buƙatar haɗin kai wurin bunƙasa tattalin arziki, wurin bunƙasa harkoki na sana'a da saye da wato sayarwa, wato bunƙasa harkoki na ilimi inda aka samu tasgaro ko gibi a cikin inda mu za mu iya taimakawa, a samu taimakawa wurin harkar kiwon lafiya, harkar tsaro ɗin nan duk a samu. Me yasa kake gani alhamdulillah duk anguwar da aka ce ga manya suna kula da lamarin tsaro kuma suna kula da 'yan banga, sai ga ana samun sauƙin al'amuran, ko ba haka ba? Amma in aka ce ba a yi ba, sai ga al'amuran sun lalace, kowa ya shiga cikin halin ƙanakayi. Ku taho tare da ni 'yan uwa, mu yi tsokaci akan yadda ake neman haɗin kai da kuma taimakekeniya tsakani. Mu dubi inda Zulƙarnaini, yadda Allah yake bayyana mana irin mulkinsa da ƙarfinsa da dukiyarsa, amma akwai lokacin da ce kai ku taimake ni da ƙarfi, fa'inuni bi quwwatin aj'al bainakum wa bainahum radma, cewa a'a ku taimake ni, mana kai ɗaya ba za ka iya ba sai an samu wannan haɗin kai, kai ɗaya ba za ka iya ba sai an samu wannan haɗin kai. To ku gani, haka nan akwai Annabi Musa ya sake faɗi cewa ya Allah, ɗan uwana Haruna ɗin nan wato shi ne mafi fasahar magana fiye da ni, don haka ka aika shi tare da ni, wato ya ƙarfafe ni kuma yana gaskata ni, Dan ina tsoron mutanen Fir'aunan nan, wannan mutum mai mugun hali za su karita ni. Allah ya ce za mu karfafe ka, za mu karfafi ka faɗarka da ɗan uwanka, kuma mu ba ku hujja da ku da masu ku ne masu rinjaye. Ko ɗan uwanka ne kaga yana da wata basira ko ta hikima da Allah ya bashi, to ku haɗa kai, haka ake yi. Duk duniya haka ake ci gaba. Duk ƙasar da ka je ga ta bunƙasa, to za ga wannan haɗin kai duk inda ka je a ƙasashen wato duniya. To da haka Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama yana faɗi, yana cewa mumini wurin alaƙarsa da mumini kamar gini ne wanda sashi yake sake ƙarfafa sashi. To lallai sai mu kula mu gane. Da haka ku ji ku fahimta ‘yan uwa, a sami haɗin kai. Ku ji ku fahimta ‘yan uwa, a zurfafa tunani, a yi izina, a yi lura. Ku zurfafa tunani ‘yan uwa, a samu haɗin kai, sannan a nemi taimakon Allah, domin shi ne fiyayyen wanda yake taimako. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙara mana taimakonsa. Ya Allah, muna roƙonka ka hore mana fahimtar karantarwa ta musulunci wacce za ta sa mu riƙa samun haɗin kai tsakaninmu da fahimta tsakaninmu, da fahimta tsakanin junanmu, da kuma taimakekeniya tsakani. Allah Tabaraka wa ta'ala muke roƙo ya taimake mu. Allah ya yi mana masifa, Allah ya yi mana bala'i, Allah ya yi mana cutattaki, Allah ya yi mana kunci, Allah ya yi mana damuwa, Allah ya yi mana talauci. Duk abin da ya fi ƙarfinmu Allah ya mana maganinsa. Bukatunmu na alkhairi Allah ya biya mana, Allah ya rufa mana asiri, Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya sa mu wanye da duniya lafiya. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala, shi wannan dattijo mutumin kirki, bawan Allah salihi, wannan bawan Allah Alhaji Ahmad Nasiruddin, muna roƙon Allah, Allah ya bashi lafiya, Allah ya karfafe shi, Allah ya bashi lafiya, Allah ya karfafe shi, Allah ya bashi lafiya. Haka nan ƴan uwanmu marasa lafiya, muna roƙon Allah ya ba su lafiya duk inda suke. Mu ma Allah ya kare mu da lafiya, Allah ya taimake mu, ya agaje mu, ya mana tawfiqi, ya mana taysiri. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.